Ga labaran jiha daga Eagle 24, garkuwa al'umma. An shawarci al'umma da su riƙa tunawa da gudunmawar da manyan malamai suka bayar don samun ci gaba da yaduwar addinin Musulunci. Wannan shawarar ta fito ne daga bakin shugaban makarantar koyon aikin shari'a ta Aminu Kano, wadda aka fi sani da Legal, Farfesa Balarabe Abubakar Jakada, maji daɗin ƙauren Katsina, lokacin gudanar da taron tunawa da magabata waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. A yayin gabatar da taron, shugaban makarantar, maji daɗin ƙauren Katsina, ya bayyana jin daɗinsa wajen yadda marigayi Sheikh Malam Nasiru Kabara ya ba da gudunmawarsa wajen haɓaka addinin Musulunci. Ya ƙara da cewa Malam Kabara ba iya nan Kano ya tsaya ba, har ma makarantun Islamiyya da suke cikin ƙasar nan. A cikin bayaninsa ya ce kimanin shekara 38 kenan ana gabatar da irin wannan taron don tunawa da irin gudunmawarsa. Farfesa ya ce hakika Sheikh Kabara ya yi rayuwa wacce take cike da arziki a cikinta, wanda har yanzu ake cin moruwarta. A ƙarshe ya gode wa waɗanda suka zaɓi wannan makaranta don gudanar da wannan taro. Haka kuma shugaban makarantar ta Legal ya yi amfani da wannan dama wajen gode wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wajen ɗaukaka ilimi a wannan jiha da ma bawa wannan makaranta ƙarin ƙarfin gwiwa. Da yake nasa jawabin, Sheikh Karibullah Sheikh Nasiru Kabara ya bayyana godiyarsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa yadda aka gudanar da taron don tunawa da mahaifinsa, duba da irin gudunmawar da ya bayar. A ci gaba da bayaninsa, Sheikh Karibullah ya ce wannan taro zai ci gaba da ɗorawa a wannan makaranta domin ci gaba da ba da gudunmawa a cikin fagen addinin Musulunci ta ɓangarori daban-daban don kaucewa abubuwan da za su kawo cikas a wannan makaranta. A nasa ɓangaren, mataimakin shugaban makarantar koyar da ilimin kimiyya, wato Dangote University of Science and Technology da ke Wudil, Farfesa Musa Tukur Yakasai, ya bayyana cewa haɗakar samar da karatun digiri na Kulliyatu Turasuddin da ke Goron Dutse ya yi daidai da haɗin da aka yi da makarantar ta Legal. Kuna sauraron labarin ne daga tashar Eagle 24. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, Facebook Eagle TV Radio. Sannan za ku iya turo mana da saƙonnin ra'ayoyinku na labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09012549326, ko kuma lambar waya 07037858188. Ƙarshen labaran kenan. A madadin abokan aikinmu, ni da na tace labaran na karanta, Hassan Safiyanu Malanjo, duka a ƙarƙashin shugabancin Labaran Isa Sharaɗa, nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Eagle 24, garkuwar al'umma, da ke unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki.